Dai muna godiya ga Allah, mun zo wannan ma'aikatar gona da raya albarkacin dabbobi, mun fara aiki a wannan guri. To amma kuma ita kasan damina tana da lokacinta, wanda damina lokacin nan ta yi nisa, an kai wani lokaci. To amma yanzu muna tsare-tsare wanda za mu ga cewa idan ma ba a yi abubuwa da yawa ba a cikin harkar noman damina, mu ga cewa an taimaka manoma a harkar noman rani. Amma kafin wannan ma muna shigowa muka tadda an ire-ire a ministry din ta raising seedlings guda miliyan 1, wanda an yi su a gurare daban-daban na jihar Katsina, wanda kuma suna na ya kamata a ce tun watan 6 ko watan 7 a raba mutane su sun shuka su a guraren da suke da su. To alhamdulillahi, mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda ya ba da izini an je an kaddamar da shuka itatuwa da raba itatuwan nan ga al'ummar jihar Katsina gabaki ɗaya. Kuma yanzu abin da muke ta shirye-shirye shine za a shiga harkar noman rani, muga cewa wani taimako za a yi ma mutanen da ke noman rani. Na farko da muka fara kallo shine mutane suna shuka hatsi a matsayin iri. To za mu yi ƙoƙari mu ga cewa an kawo masu ingantaccen iri, kuma mu ga cewa an koya ma manoma dabaru na noma wanda za su yi noma na riba. Noma yanzu ba gado ba ne ba, sana'a ce, sana'a ce kuma da ake cin riba da ita. Saboda haka za a binciko masu iri mai kyau, za a bi ta ƙungiyoyinsu na manoma. Yanzu a nemi manoma ne na zahiri wanda suke yin noman, a ga cewa kuma an ba su wannan, a taimaka musu. Jama'a ya kamata su gane, idan ka shuka iri mara kyau, ko me za ka yi ma gona, ba za ka iya ci riba harkar wannan noman naka ba. Sannan kuma na biyu, abin da ya fi tsada a harkar noman shine taki. Kuma takin nan shine aka fi ba ma san yadda ake sanya taki ba. Abin da suke sani shine a zuba taki a saman kunya. Shi ma wannan za a zo a yi masu dabarun yadda za su san cewa shi ma taki shuka taki yake, domin iska ce, in ka sa shi a saman gona ya tashi, ka asarar kuɗinka. Kuma shine babban abin da ya yi tsada kuma shi himanci ga duk shukar da zaka shuka. Sannan kuma wajen ɓangaren harkar dabbobi, yanzu jiya ma an kaddamar da kwamiti wanda guraren da duk shanu suke bi suna samun abincinsu da suke ci aka maida gonaki. Ana ƙoƙarin a ga yadda za a rage wannan abubuwan ba tare da sai an rage yawan yadda abincin da ake fiddawa a jihar ba, amma dai kasance cewa dai dabbobi su ma samu walwala, za su samu abinci a inda suke kamata su samu abincinsu, kuma hanyoyinsu an fidda masu hanyoyinsu ta inda za su rinka bi su je daga wannan mace abinci zuwa waccan mace abinci. Shine buƙatar wannan kwamiti za su yi aiki wanda kaddamar da su, an bar su sati 4.
To kamar yadda ka yi magana iri mai inganci wanda za a noma, a gwamnati tarayya akwai ma'aikata ta noma, ita ma tana yin wannan ƙoƙarin, kuma kuna yi. Ko akwai wani daidaito da za ku yi wanda za a yi abin baida?
Yau ma mun zauna taro da safe da shi daraktan ma'aikatar gona ta gwamnatin tarayya wanda ke nan jihar Katsina, wanda su ma sun fara shirye-shirye na harkar noman rani, wanda sun kawo ire-ire masu inganci wanda suke raba ma manoma. Ya zo mun zauna muka ce to ya kamata mu fito da tsarin da in wannan na rabawa, wannan na rabawa, mu san ina za mu shiga da shi, mu yi aiki tare, a taimaka manoman nan tare, kada a dinga kuma maimaitawa a guraren da aka yi, saboda a faɗaɗa za ga cewa idan an kawo abin nan baya isa ya iya zagaye kowa da kowa. Amma idan aka bi haka muna aiki tare da duka wanda suke yi din, aka kasance cewa akwai kyakkyawar fahimta, to za ga an rage matsalolin kuma an zagaya ya kai ga jama'a inda ya kamata ya kai.
Mai girma kwamishina, akwai kayi maganan cewa za ku zakulo manoma na kirki wajen ganin cewa an ba su tallafi. So tari da yawa a baya za ka ga an ba da tallafi amma bai kai ga su ainihin manoman ba, wasu ɗaiɗaiku sun sa shi a cikin jikunansu ba gona ba. Ya za ku yi wajen magance wannan matsalolin, ku tabbatar da duk tallafin da aka ba da na noma ya je hannun manoma na ainihi?
Alhamdulillah, yau ƙungiyar manoma ta jihar Katsina gabaki ɗaya da shugabannin ƙungiyar yanki-yanki na duka abubuwan da ake noma a jihar Katsina na masu kiwon dabbobin sun zo mun yi taro da su, da shugabancinsu na jiha da shugabanci na lahau gaman gabaki ɗaya. Kuma mun gaya masu cewa a kowace ward muna buƙatar sunan mutum 10. Mutum.
Mutum 10 nan da muke nema a kowane ward, muna neman ainihin manoma ne wanda za su yi noma. Domin yanzu ita harkar noma abu guda huɗu take buƙata. Tana buƙatar filin da za a yi noma, tana buƙatar masu aiki, tana buƙatar kuɗin da za a sai kayan aikin, tana buƙatar ilimin yadda za a haɗa wa'annan abu guda uku a ci riba. A jihar Katsina muna da ƙasai, muna da masu yin aikin, ana da kuɗin siye, amma an rasa ilimin da za a sarrafa wa'annan guda uku a ci riba. Ina kuma ake samun wannan ilimin? Ta hannun malaman gona ne. Jihar Katsina yanzu babu malaman gona. Mafi yawan malaman gonan sun yi ritaya. Kuma za ga cewa idan sun yi ritaya, mutane su tunanin cewa eh, a je a ɗauki wasu. Ai wanda suka ritaya su ma kuma sun tafi da albashinsu, ana biyan su fensho. To jiha ba ta da wannan kuɗin. Da kuma kaga ana zuwa kowace lafa gwamnan a ce kuma ana kwatanta manoma ga yadda ake noma na zamani, a yi masu guri inda za su zo su yi noman su. To tsarin da muka zo shi shine inda kowane wada muna da mutum 10, za mu kai su wani guri a ba su wani horo na yadda ake noma. Kowa kuma zai je gwada gonar shi. Gonar shi za ta zama da ita ce kamar inda za a gona ta gwaji wadda manoman da ke gurin za su ɗauka. Mutum 10 da koya ma kowane waɗannan, za mu so kowane cikinsu idan ya koma can wajen mutanen shi, shi kuma ya koya ma mutum 50. Kaga yanzu kenan sako da ake ɗauka da malamin gona ya je kai mu manoma, yanzu an canza shi, manomi ne zai je kai mu manoma. Wannan gona ta gwaji da ake yi, za a yi a gonar wanda yake da gonar ne. So idan ka zo da jakarka ne, ba gona gare ka ba, ka zo ka ce a baka abubuwan da za a je a yi noma, to in baka kan wannan tsarin, kaga ai ba manomin ba ne ba, ba gonar gare ka ba. Su ma din kuma duk inda aka kawo, za mu bi su garuruwan su, za a ɗauko hotonka da inda kake, za a ɗauko gonarka, za mu san kuma abin da za ka noma.
Kamar ƙananan hukumomin da fargaba ya sa ba su iya yin noman saboda matsala ta tsaro, ko akwai wani tunani da kuke?
Dama abin da aka fara yin magana shi ya zaga tunda jihar muka wannan gwamnati ta shigo ta mai girma Malam Dikko Umar Radda, bai tsaya ya kalla a fara yin wasu ayyuka ba, sai aka ce a fara kallon harkar tsaron. Domin idan babu tsaron, zai kasance cewa ma duk abin da za a yi ma ba zai alfanu ba a jihar. Wanda kuma an tunkari harkar tsaron nan, local government ɗin nan guda takwas wanda suka yi boda da inda ake shigowa ake yin wannan abun, shine aka ɗauki matasan su, za a ɗauki su 1,200 wanda su tarar nan. Sannan kuma an fi da local government guda 11 wanda ke bayan su, wanda ake zuwa ana yin attack, su ma nan gurin akwai tsare-tsare da aka yi wanda za a ba su da kayan aiki, za kuma a training mutane wanda za su tare a ga cewa eh, idan aka samu tsaro shine duk tsare-tsare sauran da za a yi na aikace-aikacen gwamnati sannan sai su biyo baya. Domin duk abin da za a sa ƙasa, idan dai babu wannan tsaron, to zai kasance cewa abin bai yi tasiri ba. To kuma alhamdulillahi gwamnati ta ware wa'annan kuɗaɗe. Insha Allah wannan da sati 3 mutane su ɗan yi haƙuri, za a fara ganin canji a jihar Katsina idan wa'annan abubuwan suka fara aiki. Insha Allah muna ganin cewa wannan abin za a samu ci gaba ƙwarai da gaske na harkar tsaro, wanda shi zai sa mutanen da suke noma a wa'annan gurare za su iya komawa su je su iya noma gonakinsu. Amma babban ma matsalar take damu shine irin garuruwan da aka kori mutane ga baki ɗaya. Yanzu idan ka koma garuruwan nan, an kwashe mai dukiyar shi da yake da ita, an kwashe dabbobin, abin da yake da shi na noman an kwashe, an mai da shi garin nan yana da gona, yana da gida. A lissahi kullum shine sai dai a tallafa mutum ya gyara noman shi. To shi wannan ba maganar tallafi ake ba, maganar ma ake a dawo da shi ya maye noman, wanda shine muke neman gudunmawar duka irin wayannan kungiyoyi da suke aiki a Najeriya. Akwai kungiyoyi irin wanda suke shigowa ta hannun gwamnatin tarayya, wanda muna ta bin su ɗaya bayan ɗaya, mu ga cewa dai waɗanda suka iya taimakawa a kawo su jihar Katsina, a ga cewa an taimaka ma irin waɗannan mutanen. To shine tsare-tsaren da muke ta sawa ƙasa, mu ga cewa eh, an tallafa mutane ta wannan ɓangaren.
To ranka ya za mu muka ɗan koma baya kaɗan, batun taki. Taki kamar yadda ka faɗa kusan shine kashin bayan ainihin shi noman kanshi, musamman inda wani abu ne za ka shuka ya hito. To noma a shi kanshi taki yana da matuƙar muhimmanci a wajen tabbatar da cewa an samu abin da ake buƙata. To amma sai mu ga 'yan shekarun nan shi takin ya zama matsala, samun shiga manoma ya zama matsala, ga tsada sauransu, kuma kamar gwamnati ta ɗan fitar da hannunta daga cikin ainihin issue na taki. Me za ku yi wajen ganin kun tabbatar da cewa an samu da takin nan kuma a farashi mai rahusa ga manoma?
Abin da ya kamata gwamnati ta dage ta ci gaba da shi shine mutane sun saba da yadda ake kawo taki A sanya masa tallafi a ciki, a rage mashi kuɗi, za a kawo shi kuma lokacin da ba lokacin noman ba, za su ɗauke shi, za su kai shi kasuwa, za a samu bambancin farashi, a ci riba. To taki abin da ake buƙatar shi a ba da shi a lokacin da ake aikin noma. In ka ba da shi a watan 6, watan 7, zai yi amfani. Shi yasa yanzu idan ka zo nan ana watan 8, watan 9, za ga cewa idan ka zo ka ba mutane NPK, to a me za a sanya? Za ga ana kai shi kasuwa ne kawai ana sayarwa. To ya kamata a ce ne takin ya zo a kan lokaci, wanda kuma mai inganci, wanda za a ba manoman su je su sa a gona. Na biyu ko mutane ya kamata su gane cewa maganar tallafin nan da aka rinka badawa ya sa mutane ma sai aka maimakon a samu ci gaba sai aka rinka samun ci baya. Tsarin da gwamnatin tarayya ta fito shi tun wancan lokacin na ganin cewa an kafa ƙananan kamfanoni wanda za su yi taki mai inganci wanda ya daidai da ƙasarmu, shi ya kamata mu tsare mu ga cewa an ci gaba, takin nan ya zagaya ya kai ko ina. Idan ya kai yawa dama yanzu saboda ba a same su da yawa ba ne ba, shine sai farashin ya fara yin sama. Kamar da an dan fara ciwo kan abin, sai aka zo aka yi rufe wannan ta 2020. Wannan yasa ba a kawo abubuwan da ake haɗawa daga Morocco wanda aka yi sanin da gwamnatin Janar Muhammadu Buhari da gwamnatin Morocco. Sannan kuma bayan nan aka zo aka samu wasu matsaloli da ba a shigowa da wannan, ya sa wasu kamfanonin suka rufe, sai kasance cewa wanda ake turowa buƙatar da ake da shi ya fi yawan haka, shi yasa farashin yake zama. To amma har yanzu a duk da haka, duk da yana yin tsadai, a kullum lissafin ƙididdiga na noma na riba, idan manomi zai je ya kai buhun masara ko buhun dawa kasuwa ya saida, zai iya sayan buhun taki, to zai ci riba. Da da manoma suke faɗuwa shine sai ka kai buhun masara uku kasuwa sannan ka sai buhun taki ɗaya. Amma ko yanzu ka kai buhun masara ko buhun dawa ɗaya, za ka iya sayan buhun taki ka koma gona. To a duk lokacin da kai wani lissafin wannan ƙididdiga haka, za ga cewa manoma suna cin riba. Sai dai abubuwa ne da suka yi tsada yake wahalar da mutane. Saboda haka idan aka daure aka ƙara bunƙasa waɗannan kamfanonin, zai ƙara yawa a kasuwa, sannan kuma farashin zai sauka, zai dawo daidai ga yadda mutane ke buƙata. Mu a kullum abin da muke so mu koya mutane shine muna da isassan ƙasa, muna da mutane da za su iya yin aiki, muna da mutane da yawa, mutane kuma da kuɗin da za su iya sayan kayan da za su sarrafa noman nasu. To amma abin da aka rasa shine ilimin yadda zai haɗa wa'annan guda uku ya ci riba. Ka sai taki 28,000, ka je ka sa shi saman gona, kashi 60% ya tashi. Nawa ne kashi 60% ɗin 28,000? Nawa ka rasa? Ya bi iska. To tallafi za a baka ko ilimi da za ka tare dukiyarka da kake da ita? Shi yasa mun yi ba da muhimmanci akan mutane masu san ilimin yadda za su yi noman har ma su ci ribai. Shi yasa ga cewa muke son mu ɗauko su manoman, mu koya musu noma na zamani, su koma su koya ma sauran manoma. Wanda duk muka saka cikin tsarin mu ga cewa ba aikin yake son yayi ba, za mu fidda shi mu sanya wani wanda yake son ya aikin. Saboda haka za mu zagaye jihar.
Honorable, daga ƙarshe wani tabbaci ko albishir kake da shi ga manoman jihar Katsina?
Alhamdulillah, manoman jihar Katsina sun yi addu'a, Allah ya ba su gwamnati wadda za ta taimaka masu. Kuma muna ganin kamar da muke gani ga alamu tunanin dan adam, Allah ya ansa addu'a su. Domin mai girma gwamna Malam Dikko Radda, dukkan tunanin shi yana kan harkar gona. Da aka yi aiki da aka ma rantsar da shi, ba inda ya fara zuwa, ya tafi Kafin Soli ne, daga inda za a yi training ɗin manoma da malaman gona. Da ya bannan sati mai zuwa ya tafi Tambu. Kaga wannan mai gwada maka duk guraren harkar noman nan da inda ake gina dam na noma da can inda aka yi na Sangaya na Funtuwa, duk ba inda bai taka ba. Kaga kenan wannan ya kwatanta maka cewa zuciya tana nan kan harkar noman. Na biyu kuma shine yanzu an shigo tsakiyar damina ne. A harkar daminan nan ba a iya yi ma mutane wasu abubuwa ba. Jama'a da Allah su ɗan yi haƙuri da halin da aka shigo. Amma insha Allah kafin zuwa noman rani da zuwa noman shekara mai zuwa, insha Allah za su ga canji akan tsare-tsaren da za a fito da shi. Tunanin da muke shine dam-dam ɗin da muke da su a jihar Katsina, an ware guda 17 na gwamnatin tarayya. Na jiha muna da su guda 56. Muna tunanin cewa za a yi dukkan dams ɗin nan, kuma kowane na buƙatar gyara, kowane kuma na buƙatar ya za a yi da shi a fiddo da ruwan nan mutane su yi amfani da shi. To za a bi su daki-daki, idan za a iya gyara su gabaki ɗaya a gyara su gabaki ɗaya, a buɗe wannan harkai, ba sai na damina ba, a yi na rani da damina. Kuma abin da muke nema su ne ainihin manoman su taso su shiga ciki a yi da su.
Abin da za mu ba muhimmanci shine ba su ilimin yadda za su yi noma su ci riba, ba ba su kayan noman ba. Kayan noma suna da shi a gona, kama an ka noma za ka iya samun iri, sannan ka ware hatsi wanda za ka ci, wanda ko iyaye da kakanni suna yin irin wannan a gonakinsu a tarihi mun sani. Amma yanzu muka cakuɗa iri da hatsi, sai mu ɗauki kuma hatsi sai mu kai gona mu ce mun kai iri. To ya kamata duk a fayyace wa'annan abubuwan, mu fahimce su, mutane su yi ilimi, sannan kuma a yi noma don riba da za a ci a harkar nomanmu. Alhamdulillah.